Har bakin mota Bilkisu da Anna suka yi mata rakiya. Ita ko tana ta musu godiya. Shiru motar babu wanda yake ko ƙwaƙƙwaran motsi har suka yi 'yar tafiya. Shugaban ƙasa Ramadan da ke lafa jikin kujera idanuwansa a lumshe ya ce, "Dakata a nan." Gangarawa direban ya gefen titi kaɗan. Yayin da Rauda ta ɗan dube su a sace don ca take barci ma yake yi. "Malama, ba da kuɗin nawa kilishin." Sam Rauda ba ta yi tunanin da ita yake ba. Amma sai ta ɗan juyo ta dube sa, daidai ya buɗe nasa idanun shi ma da ɗan karkato kansa gefen ta suka haɗa ido. "Kina zaton za ki saya ma kowa ne ni na haƙura?" Ƙasa ta yi da kanta, mamakin suna neman halaka ta. Sai kuma ta yi saurin cewa, "To ai ban fito da kuɗi ba Allah." Kamar ba zai tanka ba sai kuma ya ɗauke kansa ya maida ya kwantar yana lumshe ido. Kamar yadda yake da, "Ba damuwa, zan ara miki idan mun je ki ban abina." Yanzu ma dai sai da ta sake kallon sa saboda al'ajab. Bata ida narkewa da al'amarin nasa ba sai da ta ga ya miƙa ma direba ATM ɗinsa ba tare da ya buɗe idon nasa ba. "Na nawa zaki siya mun?" Ya Allah, mutumin nan so yake ya kashe ni. Rauda ta faɗa a cikin zuciya, kafin a fili cikin fusgar numfashi ta ce, "Na tanke." Ya san direba ya ji kuɗin, don haka ya faɗa masa pin ɗin ATM ɗin har yanzu yana a yanda yake. Shiru motar ta sake ɗauka, Rauda na ta juya al'amarin a ranta. Har direba ya dawo da kilishin. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso gidan kamar yadda suka fita ta barauniyar hanya ta nan suka dawo. Rauda ce ta amshi ledar kilishin, shi kuma ya ɗauki saƙon Anne. Duk da direba ya so ɗauka amma ya hana shi, su ma securities ɗin sun gwada amsa ya hana nan ma. Suna shigowa ya miƙa mata alamar ta bashi. Babu musu ta miƙa masa, ya ijiye mata na Annan ciki-ciki ya ce, "Raba ki ɗauna ki kuma kawo min kuɗi na. Na bar maka," ta faɗa kanta a ƙasa, ganin zai wuce riƙe da kilishin da aka saka ta saya dole. "Oh nice," ya faɗa a daƙile yana dawowa baya. Ya ɗauka kulolin biyu. Sai da ya je gab da corridor ɗin ɗakin sai ya sake faɗin, "Wannan kyautar ba shi ke nufin zan yafa kuɗi na ba fa." Karan farko da al'amarin nasa ya saka ta sakin murmushi, ta ɗan girgiza kai tana nufar nata hanyar ɗakin ita ma. Tana shiga ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ɗauko sauran kuɗin da suka rage mata tanke ta ƙirga ta fito. Karo da farko a zamanta gidan ta nufi corridor ɗin da bedrooms nasa suke. Rasa gane wanda yake a ciki ta yi. Ta yi ta canki-canka, daga ƙarshe dai ta yanke shawarar yin knocking ɗin na ƙarshen. Ta yi knocking kusan sau uku babu alamar akwai mutum. Har za ta juya na kusa da shi sai kuma aka buɗe ƙofar. Saurin yin ƙasa ta yi da kanta, gabanta na faɗuwa ganin daga shi sai guntun towel. Jikinta na ɗan karkarwa da tsima ta miƙa masa kuɗin. Komai bai ce mata ba ya amshe abinsa ya maida ƙofar ya rufe. Da sassarfa ta baro corridor ɗin zuwa nata bedroom ɗin, tana shigowa ta zube a gado don ji take kamar numfashinta na seizing. Washe gari ko da Rhoda ta farka a barcin safe da ta koma ta samu Ramadan ya wuce, cikin mamaki take bin kulolin jiya da Anna ta zubo musu nama a ciki da kallo. Ta miƙe da ƙyar tana cire hijabin sallarta, dan akan sallaya barcin ya kwashe ta, tana azkar. Kulolin ta nufa ya cinye farfesun naman kan ta sai ƙasusuwa, kazar kuma kusan ɗaya da kwata. Sosai mamakin hakan ya rufe Rauda. Shi ko wani irin kuren nama ne haka? Sai ka ce ya haɗa iri da mayu. Rauda ta rama, ba ni ba. Ta ɗan girgiza kanta zuciyarta na raya mata da alama dai ba shi kaɗai ba ne, akwai aljanun cin nama tare da shi. Da wannan tunanin ta nufi toilet. Wanka ta da brush, bayan ta fito ta kimtsa jikinta da ɗakin. Ita ma kular sauran naman ta ɗauka da nufin ci, duk da ya yi sanyi kaɗan, sai ta ci karo da takarda guntuwa da ATM card. Ɗauka ta yi ta ƙarasa kan sofa sannan ta buɗe takardar. Pin ɗin ATM ɗin ne a farko, sai gajeren rubutu da bai wuce word 12 ba. Anna za ta aiko da sabuwar mai aiki tare da masu zuwa miki yawo. Shi kenan abin da ke jiki, sai wani ɗan zane kamar emoji da ta gagara gane ma'anarsa. Saƙon ta dinga maimaitawa a zuciyarta. Haka kawai take jin sa da girma, ta san dai Anna ba za ta kawo wadda za ta cuta mata ba. Sai waɗanda za su zo mata yawon ne take ɗarɗar. Dan in har yaran gidan ne akwai matsala kenan. Duk yanda ta so samun natsuwa ta gagare ta, don hankalinta bai tashi ƙololuwa ba. Sai da baƙin nata suka iso har su biyar. Aina'u, Lubna, Basma, Bilkisu, Munira. Ta gane Lubna ta kuma gane Aina'u. Haka ma Basma da Bilkisun da suka zo cike da murna suka rungume ta. Su Aina kam suna mata wani kallo ne kamar trash. Dan Lubna har da faɗin, "Kurwar mu dai ɗaci ne da ita, kar a ga mun dawo kusa a yi tunanin nama ya zo. Wallahi mutum ya ce zai ci ya taɓo ma kansa mutuwa ne kawai." Tuna mata dai, cewar Munira. Komai Rauda bata ce musu ba, sai gaishe su da ta yi. Duk da ba su amsa mata ba sai ta danne.
Falon tsakiya ta nufa inda ta ce Mama Tambaya a gyara musu ɗakunan ciki. Mama Tambaya ta yi ɗan jim kafin ta ce, amma ran ke daɗe, ko dai ɗakunan falon farko zai fi. Dan falon tsakiya da na ƙarshe da upstairs ke ce kawai ke da hurumin yin hulɗa da shi. Sai ko idan kun so kai baƙi masu muhimmanci. Murmushi Rauda ta yi, Mama, waɗannan ma ai suna da muhimmanci, dukansu ƙannen mai gidan ne. Daga haka ta juya ta koma ciki. Sai dai kuma mi ko da aka gyara ɗakunan tsakiyar sai su Lubna suka ce ba za su zauna a nan ba, sama suke so. Ko bi ta kan Rauda da roƙon da Basma da Bili ke musu ba su yi ba, suka nufi sama. Corridor ɗin ɗakin ta suka nufa, duk bedrooms ɗin sai da suka buɗe su, kowa ya zaɓi ɗaiɗai. Da aina ma na Rauda ɗin ta ce tana so, sai dai Lubna ta ja ta gefe ta raɗa mata wani abu a kunne, sannan ta canza da na kusa da ita. Dama four bedrooms ne, don haka su uku kowa ta ɗauka guda. Mama Tambaya za ta yi magana Rauda ta hana ta, dole ta yi shiru. Ko da Basma ta kira Gimbiya Sa'ada ta sanar mata, sai ta hau banka mata zagi akan ina ruwanta, tunda can ɗin suke so ba sai a bar su ba. Daga ƙarshe ta ja mata gargaɗinta, bayan ita ta kira wani ta sanar masa sai ta ci ubanta. Kuka sosai Rauda ta shiga ɗaki ta yi, sai dai a gabansu bata yarda murmushi ya bar fuskar ta ba. Abinci da kansu suka ba ma koko umarnin abin da za a dafa ma kowannensu. Rauda dai bata yi ko tari ba, hasali ma tunda ta shige bata fito ba sai da Mama Ladi ta iso. Ita ce Anna ta aiko ta zauna da ita. Ta yi haka ne kuma domin ta dinga koya ma Rauda abubuwa masu muhimmanci, don ta kula ba komai Rauda ta iya ba. Kasancewar mu 'ya'yan talakawa muna da ƙarancin wayewar wasu abubuwan irin na masu hannu da shuni. A wahalar rayuwa da ilimin zaman cikinta kuwa, duk da Rauda na da ƙarancin shekaru tana da wayo saboda irin rayuwar da ta tashi a ciki. Mama Ladi mace ce wayayya don ta yi iliminta na addini da na zamani gwargwadon iko. Ƙaddarar rayuwa da jarabar iska ya sa ba ta zaman aure. Ta yi aure ya fi sau uku mazan na rasuwa. Wannan ya sa ake gudunta a garin Taura. Har ta kai ko gittawa ta yi ta waje sai a dinga gudu. Abin ya ishe ta, ta tattara kayanta za ta gudu a garin. Tsautsayi ya sa Alhaji Bashir Taura fa ya buge ta da mota. Lokacin ya zo Taura ɗin. Ta ji ciwo sosai, don haka ya kai ta asibiti. Bayan ta yi jinya ta warke sarai ya ji matsalar ta, daga nan ya kai ta family house ɗinsu na Taura. Ta zama shugabar ma'aikatan gidan, tana kula da komai da kowa. Amanar ta da iya mu'amala ya sa suke kyautata mata sosai, wanda ma bai sani ba yakan ɗauka 'yar uwarsa ce a yanzu. Maimakon sashin ma'aikatan gidan a falon farko, Rauda ta sa aka bata ɗaki. Hakan ya sa su Lubna ba san da zuwan Mama Ladi gidan ba, duk da ba wani damuwa suka yi da ita ko a Taura ɗin ba. Hasali ma yanda suke kyarar masu aiki da hantararsu haka suke wa Mama Ladi ita ma. Ranar da su Basma suka zo Government House, Gimbiya Sa'ada ta nufi masarautarsa da ke a jihar Bina. A can ta samu Adda Asma na jiranta, don dama haɗuwar tasu akan Rauda ce dai da suke kira ƙaramar alhaki. Ta kuma zame musu damuwar zukata. Bayan sun samu shiga sashin mai martaba suka gaishe shi, sai suka ɗan shiga sashin tsohuwar kakarsu da ke fama da jinya kusan shekara 7 kenan. Sun duba jikinta ita ma kafin su koma sashin Fulani. Dan a tsarin su sauran matan sarki ba su ishe su kallo ba balle gaisuwa. Shi yasa san babu haɗin kai tsakanin yaran gidan. Tunda suna kallon su Gimbiya Sa'ada da ke amsa sunan manya ba su mutunta iyayensu da junansu a jiki ba, balle su ƙanana. A babban falon kusa da fadar Fulani suka yada zango. Bayan sun ci sun sha, Gimbiya Sa'ada ta labarta musu yadda suka yi da Rauda akan turaren tsakin kuka. Adda Asma ta ja tsaki cikin kyaɓa fuska da takaici take faɗin, "Ku ji makirar yarinya. To ai ta sha a nono, ke kuwa ai dole. Jinin karuwar gogaggun duniya ai dole ta yi makirci irin haka, wai Asma ta tashi." Ki bari kawai Adda. Babban abin da ya ban takaici da ƙonan zuciya yake ma bisa kan saka ƙona min har yanzu. Wai ko kunyar ido na Ramadan bai gani ba. Ya ɗauka yarinyar nan cikin rawar jiki ya fita da ita saboda shi fitsararre ne. Kar ki ga laifinsa Sa'ada, ke kina ganin za su bar shi haka ne? Babu wani ƙulli. Kin san kuwa wace ce Hajiyar birni? Gogaggar karuwa, uwar karuwar manyan ƙasar nan. Ya uwar karuwar manyan ƙasar mana, tunda ko 'ya'yanta har da uwar yarinyar su ne hajarta a wajen manyan ƙasar. Dan an tabbatar min har da auren su bin maza suke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Adda sake burgida ni kike yi, Gimbiya Sa'ada ta faɗa cikin nuna razana da tashin hankali. Kafin Adda Asma ta sake cewa wani abu, Fulani da ke waya tun ɗazun ta ije wayar tana mai da hankalinta gare su. Ita Hajiyar birnin har wace ce ita, har me aka yi aka yi ta? Ai wallahi lokacin da kuka kawo min labarin tushen yarinyar ma san ban kawo Hajiya Ɗahara ba ce Hajiyar birnin. Da ko aurenki zai mutu Sa'ada ba zan yarda da wannan kwamatalar haɗin ba. Dan na san ba ku manta wata shegiyar karuwa da muka yi ta kicimin Laraba mai martaba da ita ba shekara 21 kenan.
Cikin zaro idanu waje su duka har haɗa baki suke wajen faɗin, "Amma wai kina nufin matsiyaciyar nan da ta liƙe masa a Los lokacin ana shirye-shiryen basa mulki?" Ƙwarai kuwa ita fa. To ita ce Hajiyar Birni, kakar wannan shegiyar yarinyar da aka nana ma Ramadan. Sosai tashin hankali ya bayyana a gare su, don su ɗin shaida ne akan wahalar da iyayensu mata, musamman mahaifiyarsu, ta ci a wancan lokacin. Kwaran da kakansu ya rasu, mutane na ta raɗe-raɗin da karuwa mahaifinsu ya zo daga Los, sakamakon a can yake aiki. Ba kowa bane kuma face Hajiyar Birni. Bayan an bashi sarauta ma ta sha kawo masa ziyara a ɓoye, kamar yadda suke ji. Har ma ya furta cewar zai aure ta, shaƙiƙan dattijan masarauta suka yi masa kaca-kaca. Aka kuma saka masa ido matuƙa har sai da aka raba shi da ita. Kowa ya san mahaifinsu mai martaba na yanzu mutum ne da dama baya jin magana tun ƙuruciya, don ita kanta Fulani da ke wannan ɓaɓatun a dai rufa-rufa kawai, amma akwai akasin da ya faru tsakaninta da mai martaba ɗin tun tana SS2 secondary. Bayyanar abin kunyar da ya ƙunsa mata ya sa iyayenta saurin zubar da shi aka rurrufe aka yi masa aure. Ya wuce da ita ƙasar waje suka ci gaba da karatu a can, don dama shi a can ɗin yake. Wani zuwa hutu da ya ganta, daga haka ya ta jan ra'ayinta da soyayya har ya ƙunsa mata ciki. Gashi kuma ‘yar uwarsa ce, don kuwa ɗiya ce ga ƙanwar mai martaba mahaifinsa kenan, kuma ‘yar waziri ta wancan lokacin. Amma sai gashi duk sun manta da waɗannan, ta murje ido tana faɗin munin wani har da nuna ƙyamarsa. Wannan tunani na Fulani akan Hajiyar Birni kakar Rauda ya sake tada hankalin su Gimbiya Su'ada. Duk da dai ita Adda Asma tana yin komai ne don ‘yarta Aina, gefe kuma ga tsananin hassadar ‘yar uwarta da take fama da ita shekaru aru-aru na finta da mijin nuna wa sa'a. Nan kuwa Taura family sun fi family ɗin da take aure komai, shi yasa take son ‘yarta ta shiga gidan ko don su mallake abin da ‘yar uwarta take takama da shi. Musamman da ya kasance Ramadan shine jika ɗaya namiji tilo a zuri'ar Alhaji Hamid Taura, wanda ko a yanzu Allah kaɗai ya san iya abin da yake mallakinsa, ko don kasancewarsa ɗan gaban goshin kakannin nasa. A gefe kuma shi ma ba a zaune yake ba, yana kan neman na kansa ne. Adda Asma ta sha saka Gimbiya Su'ada a hanyar banza, sai dai Allah ya taimake ta tana saurin gyara kuskurenta saboda samun tsayayyen miji irin fa. Da tuni ya gama gano wace ce yayar matar tasa, sai dai bai taɓa gaya mata ba gudun shiga tsakanin 'yan uwan juna. A take a nan Adda Asma ta gama tsara musu dole ne wannan al'amarin a haɗa da malamai gaskiya. Fulani ta amince, Gimbiya Su'ada dai tana ɗan janjan ne, don ko ita dai barta da ƙasaita da isa har ma da rashin mutunci, amma bata yarda da bin malami ba. Shi yasa a nan ɓangaren kan ba sa shan inuwa ɗaya da Adda Asma ɗin. Su'ada, kin yi shiru, ko baki amince ba ne? Idan baki amince ba, ba wai fa dole ba ne. Sai dai fa ki tabbatar Ramadan ya sake miki nisa na har abada. Dan a baya gwara tunda a gida ɗaya kuke, kina ganin sa yana ganin ki, sai dai kawai an raba ki da shi, bai miki kallon uwarsa sai kakanni ya ɗauka iyayensa. A yanzu ko ku duka ne za ku rasa har su karuwar su ɗauka, nan kuwa dai su ne masu amfana tun da ‘yarsu yake aure. Wani dogon numfashi da ya katsa Adda Asma a magana Gimbiya Sa'ada ta ja da ƙarfi. Tuni idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir saboda damuwa da ɓacin rai. Ji take tamkar ta hiɗiyi zuciya ta mutu don baƙin ciki. Adda, dan Allah ki bar wannan mugun fatan, dan wallahi an har ina raye har gaban abada babu su babu wannan nasarar a kansa. Ne kin san ni kawai dai bana son harka da maƙaryatan nan. Dan bokaye da malaman tsibbin nan mafi yawanci lokaci abin da suke faɗa ƙarya ce kawai, sai dai a ci maka kuɗi a barka sakare. Ba zan musa miki akwai irin su ba, amma ke ma kin san namu ba irin waɗannan ba ne. Kuma ni da Amma dai ba za mu cutar da ke ba balle Ramadan. Mu dama Hausar mu a nan mu je mu sa a masa roƙon Allah ya kare su daga sharrin su, sannan mu ɗau mataki kar yarinyar nan ta samu ciki. Mu kuma dawo da hankalinsa kan Aina'u don ɗanmu ya dawo hannunmu baki ɗaya. Numfashi Gimbiya Sa'ada ta kuma ja a hankali kafin ta ce, "To shikenan, na amince a je ɗin, amma gaskiya sai dai a samu wani amintacce ya je, ni dai ba zan je ba dan abban su ba yarda zai ba." Fulani da ke matuƙar jin takaicin ‘yar tata Sa'ada ta ɓalla mata harara. "Tunda ke ɗin shashasha ce, sanar masa zaki je wani waje. Wai ne kam Sa'ada, yaushe zaki san ciwon kanki? Anya ko Bashir haka ya barki kuwa? Haka dai duk wanda ya ganki sai ya ɗauka wata jarumar gaske ce, sai dai ba san ƙatotuwar shashasha ba ce ba." Ƙin cewa komai Gimbiya Sa'ada tai, sai dai ta sake ɓata fuska alamar maganar mahaifiyar tasu bai mata daɗi ba. Haka suka sake ƙulla abubuwa daban-daban, har da maƙudan kuɗaɗen da za a kai ma malaman, wanda kaso 2/3 Adda Asma duk cutarsu ta yi kawai. Buɗe ƙofar ya saka Rauda saurin juyowa don ba ta yi tunanin ganin wani ba a wannan lokacin. Su Bilkisu ne dama dai ke shigo mata a kwana biyun nan, ta san kuma yanzu sun yi barci. A bazata ta ɗan waro idanu waje.
Domin ganin abin da bata yi zato ko tsammani ba, tunda bai taɓa mata hakan ba. Ɗauke kanta ta yi daga gare sa da sauri, ganin ya ci gaba da takowa cikin ɗakin, kuma idonsa a kanta ko ƙiftawa baya yi. Kayan barci ne jikinsa farare tas, wandon har ƙasa, haka ma rigar mai dogon hannu ce. Ko ba a faɗa ba, kallo daga nesa zai sa ka fahimci za su yi taushi kayan. Duk da kasancewarsa farin mutum kuma ba don kwalliya ba, sai da suka masa kyau. Sai da ya ƙaraso gaban gadonta ya ɗauke idanuwansa a kanta ya koma bin ɗakin da kallo. Kamar yau ya fara shigowa ciki. Hannayensa da ke zuba cikin aljihun wandon jikin nasa ya zare, sannan ya kai zaune a bakin gadon. Mamaki ne ya sake turnuƙe Rauda, sai dai babu damar yin magana ko neman dalili. Sosai fuskar sa ke a cunkushe, babu ɗigon fara'a, wanda ya masa ma farin sani yana ganin sa zai gane ransa ɓace yake. Sannu da zuwa, Rauda ta faɗa a hankali kamar mai raɗa. Sai dai hakan bai hana shi jin ta ba, amma maimakon ya amsa mata sai jiho mata furucin da ta kasa jurewa, sai da ta ɗago ta dube sa. Ba na abinci. Shi ne abin da ya fito a bakinsa ba tare da ya damu da girman mamaki da maganar za ta zo wa Raudan ba. Ba wai dan bai isa ba, sai dan ba haka ya saba ba. Ba ta ma tunanin ya taɓa cin abinci a gidan kamar yadda Koko ya faɗa. Kallo na zaki tsaya ko abincin zaki bani? Tsam ta miƙe har tana bige ƙafa da gado, ta matsa ido, raɗaɗi na ratsa ta, ta fice zuciyarta na gudu-gudu fiye da takun ƙafafuwanta. Ita yanzu ina za ta nemo abinci ɗaya har ya gota? Ta san dai Kuku ya yi barci, kwalla suka cika mata idanu. Amma sai ta hiɗiye su tana ƙoƙarin sauka downstairs. Tiris ta ɗanyi ganin Bilkisu zaune a falon, duk da babu wani haske mai yawa. Iyakar lamp ne na gefen kujera kawai. Amma a hakan bai hana ta ganin ta ba. Ta baje books da takardu saman center table da ta ja gaban kujerar da take zaune. Ita ma Bilkisu a ɗan firgice ta ɗago, sai kuma ta ja ajiyar zuciya ta ɗan shafa ƙirjinta. Da alama da farko tsoro ta ji, farin gilas ɗin idonta ta zare tana faɗin, "Anti, lafiya baki yi barci ba?" Rauda ta ƙarasa takawa inda take, "Ke ya kamata na tambaya, Anti Bilkisu, ko tsoro baki ji ke ɗaya a nan?" "Karatu nake, anti, cikin ɗaki Basma ta hana ni a nutse da gurnanin barcinta. Shi yasa na dawo falon, kuma ban jin tsoro don securities ma ai ga su nan suna ta kai kawo a compound." Kai kawai Rauda ta gyaɗa mata don ta san gaskiya Anti Bilin ta faɗa. Haka securities ɗin gidan ke kwana tsaye kamar za su iya tare mala'ikan mutuwa ɗaukar ran wani a gidan. "Anti, ko baki da lafiya ne?" Bili ta kasa tunaninta. "A lafiya ta ƙalau, abinci ce zai ci shine zan duba kicin." Ɗan jin Bilkisu ta idan da farko bata gane wa Rauda ke nufi ba, sai kuma ta ce, "Oh, ko yaya ya dawo ne?" Kai Rauda ta jinjina mata cikin ɗan jin nauyi dan Bilkisu ta girma su Fatisa ma ba ita ba. Bilkisu ta yi ‘yar dariya, "Oh, yanzu a daren nan kuma, amma bana tsammanin abinci a gidan nan. Ya kamata ke ma da kin ajiye masa tunda kin san komai dare zai shigo." To kai Rauda ta ce, dan bayan hakan ba ta da abin faɗa. Ta ya za ta zauna faɗa ma Bilkisu ɗan uwansa bai taɓa cin abinci a gidan ba? Ita hudda makamancin wannan ma bata taɓa haɗa su ba. Kicin ɗin ta nufa, ganin hakan ya sa Bilkisun bin bayanta. Komai sun buɗe, babu wani abincin arziki da za su bashi ya ci. Don haka Bilkisu ta bata shawarar su dafa masa wani abu kawai mai ɗan sauƙi. Ba musu Rauda ta amince abinka da na'urorin da ke sauƙaƙa aiki. Cikin abin da bai ƙulla awa guda ba suka haɗa masa abinci mai sauƙi da Bilkisu ta san ba zai yi ƙorafi ba. Rauda ta haɗa komai a wani ɗan basket mai kyau ta ɗauke suka fito. Sama ta nufa. Bilkisu ma sai ta hau tattara komatsanta domin komawa ciki ta kwanta haka nan. Saɓanin yadda ta bar sa zaune, yanzu a kwance ta same sa saman gadon. Sai dai ƙafafuwansa duka biyu na a ƙasa cikin tattausar slippers ɗinsa baƙaƙe da suka sake haska ƙafar tasa. Ya ja ƙaramin fulo ya saka kansa, amma duk da haka sai da ya tallafa kan da hannun hagunsa, na damar kuma na kan cikinsa riƙe da Hisnul Muslim ɗinta da ya kifa saman cikin. Kamar yadda Rauda ta zarga, barci ne ya fara fuskarsa, sai dai tana buɗe ƙofar ya farka don dama bai nisa ba. Amma sai bai motsa ba har ta ƙaraso gabansa ta ja tebul da ke can gaban sofa ta ɗora basket, duk da bata da tabbacin a nan ɗin zai yi zaman cin. Sai da ta kai durƙushe sannan ta ce, "Ga abincin." Shiru kamar bai ji ta ba, har ta fara tunanin ko barcin nasa ya yi nauyi ne. Tana shawarar yadda za ta tada shi sai ta ga ya motsa hannunsa. Littafin ya ajiye gefensa kafin ya tashi zaune da kyau. Fuskar ta ƙara tsukewa fiye da farko, alamar da yunwa na cin bawan Allah da ba wasa. "A zuba?" Ta tambaya cike da taraddadi. Maimakon ya amsa mata sai ya zuba mata hararar da ta saka ta fara buɗe bawul ɗin da suka zubo abincin babu shiri. Ya ɗauke kansa kamar bai lura da yadda hannunta ke ɗan rawa ba. Ji yake ma kamar ya mangare ta. Ga takaicin kansa ya ishe sa. Dan sai yanzu yake ganin kamar ya zubar da ajinsa ne. Malam shugaba da baka san da ajin ba sai da kaga girki a gabanka. Yana ganin tana ta zubawa bai tsaida ta ba, sai dai da ta zuba mai isarta da take zaton zai cinye, sai ta miƙe zuwa ƙaramin firij da ke a ɗakin nata. Ta ɗauko bottle water ta buɗe ta tsiyaya a ƙaramin glass cup da ta haɗo da shi, ta ajiye masa ta miƙe.
Shi dai tuni ya fara cin abincin sama, har ya kammala cin abincin natsuwa na saukar masa, bai sake jin motsin Rauda mai ƙarfi ba. Shi ya maza ta kwanciya tai, sai dai ya ɗan waiga ya ganta inda ya shigo ya same ta tana ci gaba da karatun Alƙur'aninta, sai dai kuma har ga Allah barci take ji. Amma bata san ta ya za ta kwanta yana a ɗakin ba. Ko da ya ji uwar hanjinsa ta ɗauka, bai yi yunƙurin barin ɗakin ba, sai da ya sake share kusan mintuna 20 a zaune. Yana ci gaba da karanta Hisnul Muslim ɗinta da ya sake ɗauka.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin ƙamshi in kwaso rabona.
Kantin ƙamshi kuma?
Ƙware kuwa, kantin ƙamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.